إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. Hudubar mu a yau wato takaitacciya ce, sai dai tana da muhimmanci, wato akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyya kalma ce ta Larabci, tana kuma da ma'anoni da yawa. A takaicen ma'anarta, haɓaka ƙwaƙwalwa da zuciya ta hanyar daidaita ta akan al'amari ta rayuwa kowane sashe. Akwai tarbiyyar da za ka yi wa Allah, akwai tarbiyyar da za ka yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai tarbiyya tare da mala'iku, akwai tarbiyya tare da mahaifi, akwai tarbiyya tare da abokan mahaifa, akwai tarbiyya tare da ‘'ya'yaye, akwai tarbiyya da sauransu. Duk waɗannan shine abin da ake nufi da tarbiyya. To, tarbiyyar da zan yi magana a kansa, akan abin da ya shafi wato ainihin ‘'ya'yayen da muke haifa. Allah maɗaukakin sarki na cewa: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun." Akan kowane abu mun halicce shi nau'i biyu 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 biyu, ko za ku wa'aztu. Yana gwada cewa ba yadda za a yi ka rayu sai tare da mata. Yana da kyau ka yi aure. Idan ka yi aure, menene natijan yin aurenka? Natijan yin aurenka, in ka duba cikin Suratu Maryam, Allah ya faɗa Zakariya ya yi neman aihuwa don ya yi auren don manufarsa kenan, to amma Allah bai ba shi aihuwan ba. A cikin Suratu Anbiya'i, Allah ta'ala ya ambaci kissan Annabi Zakariya: "Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin." Zakariya ya kira ubangijin shi, ya Allah, kar ka bar ni ni kadai, wa anta khairul warithin, kai ne wanda ta kafi alkhairi wajen gadar da wanda zai gadar da ni, wanda zai gaje ni. Annabi Zakariya ya damu, ya ɗaga hannu ya roki Allah ta'ala. Fastajabna lahu, Allah ya ce muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi arzikin ɗa da ake ce masa Yahya. Wa aslahna lahu zauja, sai muka inganta masa matarsa. To, Allah ya bashi ɗa kuma Allah ya gyara mishi matarsa, domin matarsa tana mai ƙayan baya, suna samun matsala na rashin zaman lafiya, kamar yadda wasu ɓangaren malamai suka faɗa. Wannan maganan kuma yana da ƙarfi tabbas. Zakariya alaihi salatu wassalam annabin Allah ne, suna samun saɓani da shi da matarsa. To, shine Allah ya ce ya roƙi Allah ya bashi ɗa saboda ya jima bai da ɗa, saboda zama ba ɗa azaba ce ta rayuwa. Wanda Allah bai bashi aihuwa ba yana cikin damuwa. Wanda ba su samu ba, Allah ya ba su. Wanda Allah ya bashi kuma, in ba sa'a ba, to ɗan ne dai kai shi wuta. Saboda akwai aihuwan da kai kana kallo, kai ka san wannan aihuwan da kai ɗin zai kai ka wuta ne, wuta dai kai ka, da kanka zaka je kai sallama a kofan jahannama kuma ka shiga. Saboda kai da kanka wani muguwan so da kai wa ɗanka shine zai ɗauke kai kai ka har jahannama. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu, muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, ko muka bashi ɗa kyauta, sunansa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, sannan muka inganta masa matarsa, saɓanin da ke tsakaninsu Allah sai ya daidaita. To, ɗa idan za a neme shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani: "Law anna ahadakum idza arada an ya'tiya ahla qal bismillah allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lam yadurruhu shaytanu abadan." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "Law anna ahadakum", law ɗin nan littamanni aw littahbib, ina ma an so ko kuma buri ake maka, ina ma in kana da hankali. Law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu, ɗayan ku ina ma in yana son ya je ga iyalin shi ta jima'i, qala, sai ya ce bismillah, da sunan Allah. Malamai suka ce ko a haka kai bismillah kawai, Allah sai ya cusa ciki cikin matarka ta ɗauki ciki.
To wannan abin da ake buƙata ɗin an samu da bismillah kawai. To ba a tsaya nan ba. Qala, sai ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, ya Allah nisantar mana da shaiɗan, nisantar mana da shaiɗan. Wa jannibi shaitana ma razaqtana, ka nisantar da shaiɗan da abin da za ka azurta mu, ko mace ko namiji, dogo ko guntu, fari ko baki, kowane iri ne wanda za ka ba mu, nisantar da shi daga shaiɗan. Mu ka ni da kai da uwar ka roƙa Allah ya nisantar da ku da shaiɗan yanzu da a samu cikin, kuma ko roƙi Allah ya nisantar da shaiɗan ma wannan aihuwa ko ciki, macen ko namijin, Allah ya nisantar da shaiɗan a jikin wannan wajen. Wajannibi shaitana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik, a cikin wannan yanayi in an kaddara musu samun ɗa a haka, to lam yadurruhu shaytanu abadan, har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan ba zai taɓa cutar da wannan yaro ba, shaiɗan ba zai taɓa cutar da shi ba har abada. To kaga a nan in ka lura, kowa afkawa yake babu addu'a. Wani ma bai taɓa sanin akwai addu'a da ake yi ba. To ta yaya da kai ka sani? Yaya za ka yi ka sani? Allah ya baka addini na gaskiya, amma kana jahiltan addinin, kana jahiltan kanka. Baka san Allah ba, baka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, baka san mala'iku ba, baka san sunayen ƴaƴan manzon Allah ba, baka san sunayen matan manzon Allah ba, baka san annabi mata nawa ya aura ba, baka san sunan mala'iku ba, baka san sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ga ka akan addini na aljanna, amma kuma kai jahili ne. Dama baya da aka sani. Musulmi ne fa bai iya ɗahara ba, musulmi ne fa bai san kason ruwan alula ba, musulmi ne fa bai iya alula ba, bai san mustahabban alula ba, bai san sunnonin alula ba, kuma yana nan a jibge kamar an jika gwanjo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna alhamdulillah, da ayi wa'azi sai ya daga shakirinsa tukudun tukun yana tafiya haka. Jahili, baka san komai ba, angonku ana wa'azi ka tashi kana tafiya. Me zaka je? Kasuwanci. Me zaka je? Jin BBC. Me zaka je? Hira. Me zaka kana baka san wannan abun ba kuma kana hira, kana baka da ilimin komai, kana tafiya, mala'ikan mutuwa na binka, yana jiran a ce kai ne, sai Allah ya ce yau ba kai ba ne. To gobe fa ana jiran a ce kai ne, sai ana cewa ba kai ba ne. Akwai ran da za zo a ce kai ne. Kenan kwanaki suna karewa, amma kuma kana ta lalata al'amarinka, baka da lokaci. Dama dole ka jahilci wa'annan. Tun da ka jahilci wa'annan kuwa, dage kai ta aihuwa, 'ya'yan da suka sheka. Tun da ka jahilci wa'annan abubuwa, dage kai ta aihuwa, za ka haifi yuyuyu, baka san me ka haifa ba, ba za ka amfana da su ba. Me yasa? Saboda kai jahili ne. Allah ya maka malamai kuma ka watsar da su. Saboda kai jahili ne, Allah ya maka addini mai kyau, ka yi banza da shi. Saboda kai jahili ne, baka san komai ba, ko baka damu ka san komai ba. Babban abokin gabanka malam, babban abokin zaginka malam, babban inda zaka sauke dutsiyarka malam. Yau an wayi gari wani musiba, dan shaye-shaye bai da laifi a wajen wasu, ɓarawo bai da laifi a wajen wasu, mai zuwa bayan gari bai da laifi a wajen wasu, ɗan daba bai da laifi a wajen wasu, mai fasa cikin mutane da wuƙa yana kakkashe mutane bai da laifi a wajen wasu. Ina ne duk inda laifinsa take? Shi dai malam ne kawai. Ya tsani malam, ya tsani malam. Ya za a yi in yaƙi malam? Shine aikin wasu. Ya za a yi in cutar da malam? Shine aikin wasu. Yaya za a yi in ga ƙarshen malam? Shine aikin wasu. Yaya za a yi malam mutuncinsa ya zuba? Shine aikin wasu. Musulmi kuma shi duk damuwarsa haka ne. Yanzu akwai wanda duk iya abin da yake so a fa kalla dai, ko ya mutu ko mutuncinsa ta zuba, ko kuma in yaƙe shi in gama da shi babu. Wannan shine damuwar wasu musulmanmu. Ai jahilci ne wannan. Duk ɗan iska sun tsira a wajensa. Mu dawo kan topic ɗinmu. Aihuwan da muke yi, ‘yan uwa musulmi, mara amfani, a daina shi. Addu'a a dage lokacin da za a haifi ɗa, A karanta wannan addu'a. Manzo Allah ya ce in an yi wannan addu'an, to shi ɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba. Musulmi bai san ana wannan addu'an ba, afkawa ya iya. To kaga dole a dinga aihuwan tsiya, ana aihuwan shashanci. Abu na ƙarshe shine ‘'ya'yayen da ake ta haihuwa, shekara 10 ɗa yana cin gashin kansa, 12 ɗa yana cin gashin kansa. Me cin gashin kai? Duk inda ya so zai je. Duk ran da aka ce ka haifi ɗa, duk inda yake so zai je. Na rantse da Allah sai ya je bayan gari, domin zai balaga, zai fara ɗan jin wani abu a ransa. Illa na farko, ku daina barin 'ya'yanku suna cin gashin kansu. Duk wanda yake da karatu za ga in ɗaya taso yana manne da shi, ina ya je yana tunawa. Karatu kenan. Abu na gaba, ku kiyaye 'ya'yanku da abokai. Yanzu ba a abokai. Irin tsofaffin da kuke kallo, irin waɗannan abokan da suka yi da, in ka bari ɗanka yayi yanzu, sunan ɗanka lalacecce. Ba kowa yake ba da tarbiyya ba. Ba abin da ya damu ɗanka da wani aboki. In ka gan shi da wani ɗan wani, ka ce ku rabu, in na sake jin kai aboki sai na girgiza ka, na daka ka. Ya gane bala'i ne ya haɗu da wani kawai kwata-kwata. In kai kana da tarbiyya, ɗan wani bai da tarbiyya. Ku sani akwai gidan da da daddare bulufin ake kunnawa, yaron kuma yana buɗe ido yana kallo, uwar da uban suna kallo, yana satan ido yana gani, ashe bai bacci ba. Ka gaya min ta inda ɗanka dai aboki da wannan ɗan. Ku sani akwai uban da yana ashar, uwar tana ashar, ɗanka ya aboki da shi, me yasa? Bai kamata ba. Akwai yara suna nan kala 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 kala, kana kallon wasu iyayen jahilai ne. Ka mutu in nace jahilai ne, gaskiya nake faɗa, ba ta da daɗi. Bai san me yake yi ba, bai san me ya haifa ba. Akwai gidan da zaka iya zuwa ka je kai askin iskanci, uban ba zai ce komai ba, uwar ba za ta ce komai ba. Kai ɗanka sai aboki da wannan ɗan, me yasa? Akan me? Wannan ba uba ba ne, wannan ba uwa ba ne, wannan ba gida ba ne, bola ne. Ba uba ba ne wannan, biri ne, dabba ne. In dai ba uba, in dai uba ne, rana ɗaya ɗanka in yi irin wannan askin, to zai gane cewa lalle ya aihu, kuma zai gane akwai wuya, akwai igiya a wuyarsa da uban yake ja, bai ci gashin kansa ba. Amma yara suna nan suna tafiya arna arna a gidan wasu. Ka bari ɗanka ya aboki? Ku raba ‘'ya'yanku da abokantaka. Babu ja ɗanka kawai. Ku na gaba, ku cire kuɗi da kyau, ku nemi makaranta ku kai ‘'ya'yanku. Ku kwana da yunwa, ‘'ya'yanku su je su yi karatu. Kar ku bar ‘'ya'yanku suna dressing suna zuwa filin ƙwallo, ba abin da za su tsinana. Kowa ya tashi ya ga kowane wawa yana tsalle-tsalle a filin ƙwallo, bai ci abinci da ƙwallon ba. Tsalle-tsallen banza ne, sai soye-soyen arna, ba su da amfani. Su samu kuɗi wanda za su saya ma ubansu goro su kai gidan ƙwallo, su je su yi aski, askin dubu, askin me. Kaga yaro yana nan yana tafiya, yana wani banga, yana abin da ya maka wani earpiece a kunnen sai yana tafiya, wai shi yana jin waƙen turanci. Baƙin jahili. In ka duba, in yayi secondary ya gama F9, ya kamata yana secondary, yana university ko ataf, ya je diploma, ya yi meye me. Duk yaran mu ga su nan, sai ga yaro gashi nan, in banda wawa dabba ba abin da kake kallo a doron ƙasa. Yana tafiya yana wani haka, yana wani abin nan. Yanzu jiya je a wani angon Ɗorawa, na ga wani ya riga ya riƙa ya girma, amma ya saka wani takalmi ne a jikinsa, tafiyan ma daban, yana wani haka. Na ce yanzu wannan yana jin shi wayayye ne, ni kuma ina kallon sa baƙin akuya. Wallahi tallahi Allah, wallahi ba hankali. Sai ka ga yaro ya je ya maka abu earpiece a kunnensa, ka je na wani ye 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 ye, rasta bye bye, rasta bye bye. Ba haka bane? What is the meaning of rasta? Rasta bai sani ba. Wani ma yana tafiya, wani lokaci na gan shi ya maka a kunnen sai yana bin ye ye kulshe kulshe, ye ye kulshe kulshe, ye ye. Na ce Allah sarki, menene ma'anar kulshe kulshe? Ba turanci ba ne, ba larabci ba ne, ba Hausa ba ne. Hala zagin uwarka ake yi baƙaƙe baka sani ba, kuma kana yayye kulshe kulshe. Iya rayuwar kenan. Jama'a, zan gaya mana gaskiya, na sana ja ku lokaci.
Ku gaya min ɗan da aka haife shi ya zama ingarama, su biyu, su uku suka je suka ɗauke tukunyan gidansu wa ubansu, suka ce kwanta za ka ci da ka sha. Ku gaya min gidan. Ni ina neman gidan, na dinga sa musu albarka kenan. Ku gaya min gidan da suka je uban ya tsuguna ya haifi ƴaƴaye biyu, uku, huɗu. Ni kuma dan zana maka gida wanda akwai yara katti guda 10 ba su ɗauke nauyin komai ma ubansu ba. To duk ran da aka ce baka ɗauke nauyin komai ma ubanka ba, baka ɗauke nauyin komai ma uwarka ba, tsinanne ne kai. Ba ɗan cikin shege da aka haife shi bai da uba shine wai tsinanne ba, kai ne tsinanne, ɗan iska. Babban ɗan iskan ubanka ne, babban ɗan iska shi ya lalata ka. In ta yi zafi ku yi haƙuri, ko ka ji ko kar ka ji, ni ban ce ka zo dole ba. Gaskiya nake faɗa. Dan an yi ka ji an ce a kaza kaza, na faɗa gaskiya ce. Domin iyaye da kansu su ɗauki ɗa su kai shi islamiyya ma ba a biya, ga islamiyya nan ba a biya, na hadda ba a biya, kuma suna da halin, ba ba su da shi ba. Sun bar yara suna nan suna gararan ba. In mun kore su su je su lalace, in mun bar su kuma ga su nan. He yaro ya tashi ya lalace, a je ana ce ai tsan banza ne, ai bai da kirki. Kai ne tsinan nan, kai ka fara lalata abunka, kai ka lalata. Ka haifi ɗa baka san me za ka yi da shi ba. Ka auri matarka, kuna kallon drama. Drama ya koyar da sata, drama ya koyar da iskanci, ya koyar da jima'i, ya koyar da shigan iskanci. Karuwai ne suke koyar da 'ya'yanku tarbiyya. Gashi a gidajen ku kun saka satellite 24 hour Arewa kun saka, duk gashi ne yana kuna kallo, wai ku kuna da halin da za ku je ku siyo. To bari mu gani me za su, me 'ya'yan da su koya. Kai kana jin wannan yaron da ya haddan Qur'ani? Ina zai haddan Qur'ani? Ku je ku gyara. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya waɗanda suka yi.